Bayan lafawar zanga-zanga, wasu daga cikin 'yan Najeriya da suka ce suna neman a kyautata shugabanci, jagoranci ko wakilci a ƙasar, sun ɗuri wani ruwa a gora, inda suka koma tsarin kiranye ga 'yan majalisar da ke wakiltar su a majalisar dokoki ta ƙasa. Misali, a wasu yankunan a jihar Katsina, Yobe da Kano da ma dai wasu jihohi a arewacin Najeriya, wasiƙu sun fara yawo musamman a kafafen sada zumunta, inda wasu ke kiran suna kai tsaye, wasu kuma na shagube. Amma dai babban saƙon shine waɗannan wakilan nasu su dawo gida don sun gaza kare musu muradunsu, kamar yadda mafi yawan wasiƙun mutanen suka nuna. Masu wannan raji sun ƙara da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin sashi na 69 ne ya ba su damar kiran kowane zaɓaɓɓen wakili idan ya kasa gudanar da ayyukansa yadda ya kamata. Shin wai ma menene wannan kiranye ɗin, kuma ya ake yin shi? Ma'anarsa ta gaggawa dai ita ce a rusa zaɓen ɗan majalisa, ya rasa kujerarsa ya koma gida ta hanyar janye ƙuri'un da mutane suka bashi a babban zaɓen da ya kai shi majalisa. A cewar masanin doka a Najeriya, Farfesa Mamman Lawan Yusufari na Jami'ar Bayero Kano, hanyar farko da ake bi a yi kiranye ga wakilan da aka zaɓa a Najeriya ita ce bi ta hannun hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC. Ita kuma hukumar sai ta tantance sa hannun waɗanda suka rubuta ƙorafin ko masu kaɗa ƙuri'a ne a inda ɗan majalisar yake. Bayan haka sai a gudanar da wani zaɓe na jin ra'ayi, ma'ana ko sun yarda a yi masa kiranye ko ba su yarda ba. Idan kashi 50 na masu jefa ƙuri'a a mazaɓar sun yarda, to shi kenan kiranye ya tabbata. Amma su ma masu rubuta ƙorafin sai sun kai sama da kashi 50 na masu kaɗa ƙuri'a, kuma sai an tabbatar su ne suka sa hannu. Masanin dokar ya ƙara da cewa ba kowa ne zai iya yin kiranyen ba, sai waɗanda su ne suka zaɓi ɗan majalisar suke da haƙƙin su kirawo shi ya dawo gida idan har ba su gamsu da aikin shi ba. Ana ɗaukar kwana 90 kafin a tabbatar da kiranyen bayan hukumar zaɓe ta INEC ta yarda da sahihancin sa hannu da cancantar waɗanda suka yi kiranyen. Daga nan kuma sai hukumar INEC ta aike wa majalisar dokoki cewa an yi wa ɗan majalisar mazaɓa kaza kiranye kuma ya tabbata. Daga nan sai majalisar ta tsige shi. Bayan an tsige shi ne sai hukumar zaɓen INEC ta sake shirya wani zaɓe a wannan mazaɓa domin a maye gurbin shi. A shekarun baya an taɓa yin ƙoƙarin yi wa tsohon sanata Dino Melaye da Bala Muhammad na Bauchi kiranyen da bai kiranyu ba. Shin kuna ganin a wannan karan kiranyen zai kai labari? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.